Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Fitarsu ta miƙe zaune don dama ta ji sauƙi, sallama kawai take jira. Don sai ya saka hannu za a yarda a sallame ta saboda kes ɗinsu har yanzu ba a ƙare ba. Ga iyayenta ba su zo ba don yau sun makara saboda matsalar snow da aka tashi da shi sosai a kan mutane. Wanda aka tashi da shi sosai a ƙasar mutane ba su fiye wani zirga-zirga ba. Amma wa'innan 'yan tsaurin addinin haka suke bin cikin wannan yanayin suna wa mutane addu'a don kada a saki hanya a bi wani addinin na daban. Ƙarshe dai dole sai da Mary ta jira zuwan iyayenta don su suka yi komai har saka hannun akan za ta kai kanta police station. Sai dai ita Fes har lokacin ba a bata sallama ba don yarinyar ta fi jin rauni a jikinta. Saboda ko da abin ya faru tana gaban mota ita da uwar a lokacin. Matsalar shi ne don suna a cikin maye suka yi tuƙin ganganci. Wanda hakan doka ne na ƙasar London ɗin. Sai dai duk abin da ake ita Mary hankalinta yana ga mijinta da bata san dalilin rashin zuwanta ba. Da bata san dalilin zuwan shi ba, sai dai ko menene yana da nasaba da ɗan matsalar da suka samu ranar a asibiti da shi. Har da iyayenta da suka so saka baki a cikin kes ɗin a lokacin. Wannan abin ya yi matuƙar bata mamaki da haushin yadda ya share su ɗin. Sai dai abin mamakin da ta ji gun ‘yarsu shine kullum uban na zuwa ya duba ‘yarshi asibiti. Haɗuwa ne kawai ba sa yi da shi. Gashi ta yi neman layin shi har ta gaji an ce baya shiga duk lokacin da ta kira layin nasa ɗin. Hakan ya sa ta ƙullace shi a rai sosai, ta san duk zai gama fushin shi ne ya dawo ya neme ta ko ya same ta a can garin da take aikinta ɗin. A nawa ɓangaren kuwa zaman doya da manja muke a gidan daga gaisuwa sai kuma gobe. Sai kuma in mun gaisa ɗin sai dai bai fasa cin abincin da nake sakawa da shi ba koyaushe. Wata ran sai dare yake fita ba na sanin dawowar shi. Wata rana kuma tun safe idan ya fita sai yamma yake dawowa gida. Ga shi zaman shi a nan ya yi bala'in takurawa rayuwata sosai. Dan ban da halin leƙa ko waje kamar yadda na yi mai alƙawarin yi ɗin kafin in dawo gidan. Har Allah ya nuna min komawa makaranta muna cikin wannan halin da shi, hakan ba ƙaramin daɗi ya min ba. Dan ina haɗuwa da abokai a can ina ɗan rage zafi. Ranar na dawo na samu takarda saman dining ya ajiye min cewa zai yi tafiya sai ya dawo, bai faɗa min inda zai tafi ba. Ni ma kuma ban damu da in sani ba. Zaune yake a cikin jirgin da zai kai su ƙasar Malaysia, a hankali ya rintse idanuwan shi. Ba abin da ke yawan faɗo mai a rai sai irin ƙarfin halin wannan yarinyar da yake wa ɗaukar 'yar ƙanƙanuwar yarinya amma sai wayo da hali irin na manyan mata a tare da ita. Zara. Ya furta a hankali shi kaɗai yake magana kamar zararre. Ya ɗan saki murmushi a fili tare da mayar da kanshi saman kujera ya lumshe idanun shi. Ta so yin kamanni da uwarta Maimuna sai dai ta ɗara uwar da abubuwa da dama yanzu ko ta halayyarsu ya sha bamban. Ya san Zara yarinya ce mai hazaƙa da ƙoƙari don yawan bibiyar karatunta da yake yi ba tare da ta sani ba. Ga komai tana yin shi a bisa gaskiya da koyi da addini da abin da iyaye suka koyar da ita a gida. Ya kula yarinyar ba ta da ƙyashi ko hassada a rayuwarta. Dan da wata ce da yanzu ya fara gani ko ji a kan irin zaman da suke yi. Za ta iya samun shi maƙale da Mary a jikin shi amma ba ta taɓa nuna ɓacin ranta ba. Ya san da a ce Mary ce da wani fitina ya afku yanzun da don kowa ya gama jin su kuwa. Zara tana da kunya da kamun kai, dan bai taɓa ganin wani shiga a wurinta na asha ba. Tun zuwansu nan ko a gida ya kula ta fi sauran kula da kama jiki a gidansu. Ya kula yarinyar ba ta da yawan magana amma akwai baƙar magana da manyan magana a bakinta ba tare da ƙiyastawa ba. Ya limshe ido tare da faɗin yarinya ƙarama da halin manya. Nisan tunani da sanin ya kamata ga babba saboda irin biyayyar dokar da ya sa kuma ta bi. Ya ƙara mayar da kai yana faɗi a ranshi yarinyar tana da sauƙin kai da saurin shiga mutane. Ko shi ne ya sa take saurin samun sabbin abokai a nan wanda ya hana mata hakan? Tana da saurin shiga zuciyar duk wanda ya ganta don ladabinta ga gaisuwa. Dole jama'a su so Zara don ita ɗin kyakkyawa ce mai kyawun hali. Ido a lumshe ya ce Zara ke ɗin kyakkyawa ce, kina da duk wani abun da namiji yake buƙata gun mace. Musamman wannan idanun irin na uwarki har sun fi na uwarki dara-dara. Ga yawan limshe sun da take yi musamman idan tana cikin fushi.
Hakan yana ƙara burge shi da shiga ran shi. Kai ya girgiza ya ce, ke komai kin iya, ƙaramar alhaki da ke. Zara tafiya kamar wacce take tsoron ƙasa. A cikin nutsuwa komai sauri take takunta. Rabon ranar da bata da lafiya ya ga gashin kanta ya ɗauka ƙari ta yi. Amma da ya fahimci nata ne sai da ya ji tsoron yawan gashin kan nata. Sai dai baya samun gyara yadda ya dace shi yasa. Wannan kuma ya san laifin shi ne da baya bata kulawar da ya dace ta samu daga gurin shi. Astaghfirullah ya furta da sauri tare da faɗin, Umar, me kake yi hakan? Wani nauyi ka ɗaukar wa kanka hakan? Ka kawo 'yar mutane nan bisa amana ka watsar da ita tana rayuwa a cikin ƙunci da kaɗaici duk ta dalilin shi? Saboda tsoron ya lalata wa yarinyar mutane rayuwa yake yin hakan don kawai shi da ita su kauce wa furucin mahaifiyar shi. Ya danne wa yarinyar mutane haƙƙinta haka. Gaskiya Aliyun da ya ce da shi, ranar da mahaifinsa ya fahimci hakan da wani ido zai kalli mahaifin nasu da shi. Zai ji kunya matuƙa ya sani don ko amma fushi sosai za ta yi da shi. ‘Yan gidansu daman wasu mutanen za su ɗauka tsoron matar shi Mary ne a zuciyar shi. Wani irin ɗaci da ɓacin rai ya ziyarci zuciyar shi lokaci guda. Bai sake buɗe idanun shi ba sai lokacin da ya ji mai sanarwar jirgin na faɗin sun iso ƙasar Malaysia, jirgi zai sauka, kowa ya shirya. Washe gari ya kama weekend, ban fita ba ko ina sai zagewa sosai da na gyara gida na tsaf, na wanke kayana da duk wani abin da ke buƙatar wanki a gidan. Har ɗakin yaya ban bar shi ba hakan ba, duk da fushin da yake yi da ni da tafiyar da ya yi. Na gama ne wanka na dawo falo ɗauke da littafi ƙawa'idina ina karantawa. Bel ɗin gidan ya ƙara, ina mamaki waye zai zo min da wannan ranar. Anti Farida ne da dukkan 'yan gidansu a ƙofar, da murna na tare su ina faɗin, ku shigo. Babana, sannunku da zuwa. Ta ce, yau dai ga ki ga baban naki. Kullum sai damun mu yake yi, yaushe za ki zo ko a kai shi gidan wannan antin da take ce min babanta. Babana, yau ga ka a gidan ‘yarka, da fatan a nan za ku kai dare a gidan nan. Anti Farida ta ce, muna nan har dare tare da ke. Littafin da na ajiye Zainab ta ɗauka tana kallo kafin ta ce, anti, wannan Ƙur'ani ne haka? Ɗan murmushi na sake a fuskata na ce, wannan littafin idan baki san shi ba Zainab, addinin mutum ragagge ne malamai suka ce. Fuska ta ɓata tare da faɗin, yanzu anti ana nufin kowane musulmi sai ya iya wannan littafin yake musulmi? Na girgiza mata kai na ce, ita musulunci addini ne mai sauƙi da sauƙin fahimta Zainab. Kin ga wannan ya ƙunshi babin sallah da ƙa'idojin wanka da sauransu. Ana son kowane musulmi ya san wasu abubuwa daga cikin shi, ma'ana wannan littafin kenan. Ta ce, yauwa anti, sai kuma ta kalli Anti Farida ta ce, bar shi kawai anti. Anti Farida ta ce, ki yi tambayar ki kawai idan kina da shi. Ta ce a ɗan marairaice, dama tambaya nake son yi akan wankan tsarki. Kai na girgiza kafin in ce, kai haba Zainab. Ai ba a kunya ga addini, kowa ɗan koyo ne, ki saki ranki ki yi tambayar da kike so. Ni anti idan zaki min duka ai zan so wallahi. Na ce, to shikenan. Idan zaki min duka ai zan so wallahi. Na ce, to shikenan. Da farko dai ai kin san wanka ya kasu akan abubuwa uku ne, malamai suka ce zuwa huɗu. Na farko shine wankan shiga musulunci, sai na biyu wankan janaba, sai na haila da na nifasi. Sai cikon na biyar shine idan Allah ya karɓi ran bawan shi, shi ma akwai wanka na barin duniya da ake masa. Farillan wankan kuma su ne yin niyya yayin farawa da gaggautawa da cuɗanyawa da gama jiki ko ina da ruwa. Sunnonin wanka kuwa su ne wanke hannaye zuwa tsintsiyar hannu kamar yadda kika san kina yin alwala. Na kai mata har ƙarshen shi, sai kuma mustahabban wanka su ne shine farawa da wanke najasa, ma'ana wanke gaba, inda a nan ne zaki niyyar wankan abin da zaki wankan. Nan ma na yi mata bayanin komai yadda za ta gane don na san tunda ta yi tambayar nan tana da buƙatar bayani a tsanake. Har Anti Farida ido ta zuba min sai da na ce, Zainab, da fatan kin fahimci abubuwan da na faɗa miki yanzu. Anti Farida ta ce, ai ba Zainab ba, har ni kin tuna min wasu abubuwa a nan. A gida fa na karanta wannan har ƙarshe, amma saboda rashin bita a nan, kin ga na manta wasu abubuwa daga ciki. Na ce anti, karatu baya son ka manta da shi sai shi ma ya manta da kai komai ilimin ka kuwa. Dan kin gani ban yarda na aje karatuna na addini ba tun da na zo. Mun kai wani lokaci da su a gidan, mun sha hira ranar sosai kafin su tafi mijinta ya zo da dare ya ɗauke su. Ina jin kamar kada mu rabu da juna don ɗan zaman a tare ya tuna min da abubuwa da dama game da gida Najeriya. Bayan tafiyar su gidan ya koma min ni kaɗai kamar ba shi ba ne yake da hayaniya ɗazun.
Ɗan lamshe idona ne daga inda nake zaune saman kujera ina tunani, sai ga hawaye yana zubowa a idona. A daidai lokacin da ya Umar yake can ƙasar Malaysia yana gudanar da aikin da ya kai shi can na gyaran matatarsu na ƙasar. Sai da safe ya farka ya ɗan fito harabar masaukinsu ya tsaya yana kallon yadda suke zirga-zirgarsu. Duk da ya sha yawo ƙasashen duniya, sai dai hakan bai hana shi mamakin mutanen ƙasar ba. Yana ganin yanayinsu da wahalarsu kamar 'yan tashi. Kamar 'yan ƙasar Najeriya, sai dai nan ɗin ya ɗara Najeriya sosai da abubuwan zamani na ci gaba. Amma akwai talakawa masu tarin yawa a ƙasar. Ya yi mamaki ikon Allah yadda Ubangiji ya tsago su a wannan nahiyar kuma suna musulmai. Don kusan fiye da rabin ƙasar duk musulmai ne. Mata su ne sanye da siket da riga wani nau'in yadi irin nasu da ɗan hijabi iya wuyansu, yayin da mazan yawancinsu suke ɗaure da zani da hula irin na ƙasarsu. Ya gama kallo da shan iska ya koma ciki don ya shirya, don yau da yamma yake son komawa ƙasar London ɗin da ya baro. Sai ya samu kanshi da sha'awar son ya yi tsaraba ga iyalan shi a karo na farko a rayuwar shi. Dan shigar matan musulman ƙasar ya burge shi sosai. Kasuwar shi ya shiga ya ɗan zaga ya zaɓi masu tsada har da hijabansu da 'yan hula irin hijab ɗin nan da nake amfani da shi gurin fita iya kafaɗa. Da irin kuɗinsu na ƙasar da ya canza zuwa ringgit ɗin da suke amfani da shi ya biya su, ya dawo masaukin shi ya shirya, bai tsaya wani duba motar da za ta kai shi airport ba, ta zo ta ɗauke shi tare da cek ɗin maƙudan kuɗin da ya samo a ƙasar. A wannan daren da nake zaune ina kewar gidana ya iso, har ya buɗe gidan ya shigo ban ji shigowar shi ba. Sai dai ganin mutum ne a gaba. Ya tsaya yana kallo na da mamaki ƙarara a fuskar shi. Ganin ga ni zaune ina tunani sai hawaye ke zubo min a idanuna. Yanayin fuskar shi ya ɗan sauya. Ya tako har inda nake zaune, sai lokacin na ɗago kai na ɗan firgita. Dan ganin shi ya ce, "Zauna abinki, kin tsorata da ganina ko?" Ban zauna ɗin ba don sai na daburce na miƙe tsaye ina masa sannu da zuwa. Tunda ko banza ai ya sallame ni a takarda. "Me ya same ki kike kuka haka Zara? Ke kaɗai a gida?" Yana tambaya ta cikin ƙura min idanuwan shi a kaina. Ban iya ba shi amsa ba don tsare ni da idanuwan shi da ya yi a lokacin. Masu firgita ni da tsoron shi wani lokacin. Ganin ba zan ba shi amsa ba na ga ya juya ya fita daga gidan bai jima ba. Na ga yana shigowa da manyan jakuna a hannun shi. Ina tsaye na jingina jikina da kujera. Sai da ya gama shigo da komai gidan ya tsaya yin waya, ɗaki na shige abina na bar shi gurin. Ban fito ba sai da safe na samu ya ci abincin da na tuƙa. Na semo da muka ci da su Anty Farida. Wanda na rage zan ci da dare na kasa ci. Gyara wurin na shiga har zuwa gidan na haɗa mana abin karyawa. Dan sati ukun da ya yi baya ƙasar na ji daɗin kasancewa ni kaɗai sosai. Bayan na gama na shiga na wanka, ina zaune na saka kaya ina ɗan ƙara gyara fuskata. Duk da ba wani yin kwalliya na damu da shi ba dama. Ya shigo ɗakin ya same ni ina rufe powder da na shafa a fuskata. Kallo ɗaya za ka yi mai ka gane ɗan faɗawar da ya yi wannan lokacin. Ga ba walwala a fuskar shi ko kaɗan, tun shigowar shi na kula da hakan gare shi. Ganin shi na yi saurin tashi tsaye ya nuna min inda na tashi yana faɗin, "Koma ki zauna, magana na zo mu yi da ke ai." Ban iya ɓoye mamaki na ba na kai zaune, sai na ga ya kai zaune bakin gadona tare da haɗiye hannaye. Ya tokare yaɓar shi da shi ya ce, "Zara, me damuwarki da na zo na samu kina kuka?" Ya tambaye ni cikin ƙara tsire ni da idanuwan shi. Ban iya ba shi amsa ba, kaina kuma yana ƙasa na kasa ɗagowa in kalle shi. Ganin ba zan amsa mishi ba ya sake faɗin, "Tambayar ki nake Zara." Na ɗago kai ina kallon shi na ce, "Ba komai yaya," idona suna tara hawaye. "Ko ina tauye miki haƙƙinki ne Zara? Ki faɗa min." Jin hakan da ya ce ya sa na ɗago idanu na ɗan kalle shi sai na ƙara dukar da kaina ƙasa. Gani na yanayin fuskar shi ya sauya min sosai, da alama yana son jin abin da ke damuna ɗin lokacin. "Ki yi haƙuri Zara. Na san ina danne miki haƙƙinki, ni ma hakan ba da son raina ba ne hakan ke faruwa a kanmu." Wani mamakin ne ya kama ni a karo na biyu, na sake ɗago kai ina kallon shi. Hawaye suka zo zubo min, na ji yana faɗin, "Na tambaye ki menene matsalar ki? Za ki fara min kuka." Jikin shi ya ɗan yi sanyi ya ɗago a hankali ya miƙe tsaye tare da takowa zuwa inda nake. Na ga ya miƙo hannayen shi yana ƙoƙarin miƙar da ni tsaye daga zaunen da nake.
Bayan ya miƙar da ni ya ɗago fuskata yana son mu fuskanci juna da shi. Da sauri na ce, "Yaya, ni ban da matsalar komai, in ma ina da shi ai ka sani." Murmushi na ji ya yi, ya ɗan rungumo ni zuwa jikin shi lokacin. Ƙoƙarin ƙwace kaina na yi ina faɗin, "Amma ka san hakan bai dace ba a tsakaninmu, yaya." Ya ce cikin mamaki, "Kina a matsayin matata kike furta hakan gare ni, Zara?" Ido na ɗago ina kallon shi, jikina na rawa, na ce, "Na roƙe ka yaya, ka bar ni in yi rayuwata a yadda nake. Kai mana adalci da ni da kai tunda ka san a matsayin da aurenmu yake." Ya ce, "Ban san komai ba ga aurenmu, sai kin faɗa min yanzu zan sani." Yana kallo na cikin son jin bayani a bakina. "Amma ka san hajiyarku abin da ta furta a kanmu, ko ka manta ne yanzu?" Ya girgiza kai ya sake ni tare da juya bayan shi ya ce, "Wannan kuma abin da ya shafe ni ne ni da zuciyata ba wani ba. Dan ni ke auren ki ba hajiyata ba. Amma ai tana iko a kanku ko don uwa ba wasa ba ce." Ya juyo ya fuskance ni yana faɗin, "Idan muna magana kada ki ƙara jefo zancen iyayenmu ciki. Dan ina son mutum mai daraja iyaye. Naka ka sani, dan ban ga kana daraja tawa uwar ba. Dan tsabar darajar da ba ta da shi a gare ku, kowanku kaf 'yan ɗakin ku Maimuna kuke kiranta da shi, babu darajawa. Kai da 'yan uwanka kuna mana ɗaukar marasa daraja da gata a idonku, kun ɗauke mu tamkar 'yan cirani a gidanku. Duk ƙoƙarin da mahaifiyata take da kakarku da mahaifinku, hakan bai sa ta yi daraja a idon kowa a gidanku ba. A gaban kowa mahaifiyarku ta yi iƙirarin ba zan taɓa zama cikin ahalinta ba, muddin tana raye a duniyar nan. Yanzu me zai sa kake ƙoƙarin canza shawararka a kaina, yaya? Kana son nuna min tana tausaya min, kana tausaya min ne ko lalata min rayuwa kake son yi? In saki jiki da kai ka jefa ni wani maraicin karo na biyu bayan na mahaifina da ke cina a kullum a zuciyata." Na ɗago ido na kalle shi tare da haɗe hannayena guri ɗaya alamar ina roƙon shi. Hawaye na zubo min a idanuwana kamar an buɗe famfo. Na ce, "Yaya, ka bar ni in yi rayuwa a yadda ya zo min. Ka bari ko da sau ɗaya ne ku yi mana adalci ta hanyar karatun da ka saka ni, don Allah." Murmushin ƙunar zuciya da ɓacin rai na ga ya saki a fuskar shi, ya tsaya yana kallo na har na kai aya kafin ya furzo da iska daga bakin shi ya furta. "Naki tunanin kenan, Zara. A zatonki 'yan ɗakin mu ba sa son mahaifiyarki a yanzu? Dan tana kishi da tamu mahaifiyar ko me? Kada ki manta mu maza ne, ba za mu saka kanmu a cikin zancen mata ba. Ba za mu fito fili mu nuna gara."
Sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.